الأنبياء والسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin watan Ramadan shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na huɗu, ko muna cikin suratul Anfal. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 18, yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 19, inda Ubangiji ta'ala yake cewa in tastaftihu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح، وإن تنتهوا فهو خير لكم، وإن تعودوا نعد، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت، وأن الله مع المؤمنين.
Ubangiji ta ce in tastaftihu, idan kuka nemi a muku hukunci, faqad ja'akumul fatahu, hukunci ya zo muku. Idan kuka ce Allah ta'ala ya hukunci tsakaninku da musulmi, duk wanda ba kan gaskiya Allah ya halakar da shi, wannan hukuncin ya faru a yaƙin Badar. Ubangiji ta'ala ya rinjayar da musulmi akan ku. Wa in tantahu, idan kuka hanu daga kafircin da kuke da yakan musulmi, fa huwa khairul lakum, shi yafi muku alkhairi, domin Allah ta'ala zai gafarta muku abin da kuka yi a baya. Wa in ta'udu, idan kuka sake dawowa kuka ci gaba da yakan musulmi kuna kafirci, na'ud, Allah ta'ala ce mu ma za mu koma mu muku abin da irin abin da muka muku a yaƙin Badar, mu halakar da ku. Sannan walam tughni ankum fi'atukum shay'a, kuma taron jama'ar ku ba zai wadatar da ku komai ba. Ko duk kun haɗu kafuran duniya ba za ku iya kurmushe musulmi ba, don Allah ta'ala zai taimake su. Walau kasurat, ko da kuma taron naku suna da yawa. Wa anna Allah ma'al mu'minin, tabbas Ubangiji ta'ala yana tare da mu'minai da karfafawansa da taimakonsa. So da ka komin yawan ku ba za ku ci galba a kansu ba, domin Allah ta'ala zai taimake su da ƙarfinsa. Wannan ayan tana ba da amsa ne akan wani abu da Abu Jahal ya yi. Kafin a yaƙin Badar, Abu Jahal ya yi addu'a, ya ce Allahumma ayyuna kana afjara wa aqta'a lirrahimi fa ahinhu alghadata. Ya ce ya Allah, kowanne ne a cikinmu ya fi zama fajiri, yake yanke zumunci, ka halakar da shi gobe. Aka yi faɗa wai tsakanin su kafurai da manzon Allah sassama da sahabbansa, duk wanda ya zama fajiri mai yanke zumunci, Allah ya halakar da shi gobe. To shine Allah ta'ala ya amsa addu'an sai ya halakar da su washe gari din a yaƙin Badar. Shine ma'anan in tastaftihu, idan kuka nemi a muku hukunci, faqad ja'akum al-fatu, to hukuncin ya zo. Kaga yana suna neman Allah ya riba gardama ne, a halakar da waɗanda ba su da gaskiya. To kuma shikenan sai gashi Ubangiji ta'ala ya halakar da su, ya yi maganin su, kuma an rusa su a wajen yaƙin, an kakkashe manyan su gaba ɗaya. Sannan Ubangiji ta'ala ce wa in tantahu fa huwa khairul lakum, idan kun hannu kuma kun ka gane gaskiya kuka dawo zuwa ga musulunci, to wannan shi yafi alkhairi a gare ku. Ku daina yaƙi yaƙan musulmi, ku daina gaba da musulmi, ku daina yin kafurci, wannan yafi muku alkhairi a duniya da lahira. Saboda duk abin da mutum ya yi a hali na kafurci, idan ya musulunta Allah ya gafarta masa. Allah ta'ala ce qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lakum ma qad salaf. Ka gaya wa kafurai idan suka wato hannu daga abin da suke yi, Allah zai gafarta musu. Duk abin da suka yi ba Allah zai gafarta musu. Saboda al-islamu yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana rusa duk abin da wato mutum yayi na barna kafin ya musulunta. Saboda haka in kun hannu daga wannan kafurcin da yaƙan musulmi da adawa, to zai muku alkhairi duniya da lahira. A nan duniya Allah ya gafarta muku, a lahira kuma ku samu rahamar Ubangiji subhanahu wataala. To amma Allah ta'ala ce idan suka koma, wa in ta'udu na'ud, in kuka koma ba za mu sake koma.
Ma'ana ku kafurai idan kuka koma kafircinku, kuka koma yaƙan musulmi, domin kuwa za mu sake koma mu muku irin abin da muka muku a yaƙin Badar, mu turo mala'iku su zo su halakar da ku, sannan walan tughniya ankum fiyatukum shay'a, jama'ar ku bara su wato wadatar da ku komai ba, komai yawan su. Wato wannan kan faɗin Allah ta'ala wa in uttum uduna kenan, in kun koma mu ma za mu koma. To me yasa jama'a su ba za su amfane su ba? Allah ta'ala ya ce wa anna Allaha ma'al mu'minin, saboda Allah yana tare da mu'minai zai taimake su. To kuma sun sake dawowa fa, sun dawo a yaƙin Uhudu, sun dawo kuma a yaƙin Ahzab. To amma a yaƙin Ahzab ne suka yi taron dangi da Gadafana da Qurayshawa gaba ɗaya, suka zo su kurmushe musulmi a garin Madina. To amma Allah ta'ala ya taimaki musulmi da mala'iku da iska aka tarwatsa su. To kaga sun sake koma kafircin, Allah kuma ya sake taimakon wato ainihin musulmi, sannan kuma an ga bayan kafiran. Domin har sai da ya zama na manzala sa shi yake iko da tsibirin Larabawa, shi yake iko da Makka da garuruwan da suke kewaye da Makka da Madina, sai abin da ya ce kawai za a yi. Kaga Allah ta'ala ya bayyanar da addininsa, sannan ya ba shi rinjaye akan kafirai. Sai Ubangiji ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
Ubangiji ta lace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tawallau anhu, kar ku juya baya ga barin Allah, ku bijirewa Allah, ku bijirewa manzon Allah sama, wa antum tasma'un, alhalin kuna jin alqur'ani kuma kuna jin wa'azi. Anan Ubangiji ta'ala yana umurtan mu'mini da su dawwama akan yi wa Allah ta'ala da'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan sun yi haka kuma Allah zai dawwamar da nasara a gare su, kamar yadda ya ba su nasara a Badar, haka nan zai ba su nasara kuma a sauran wato ainihin wurare. Kada su juya baya, wala tawallau anhu, ai wala tatawallau anhu, kar ku juya baya ga barin gaskiya, ga barin bin addini, ga barin bin alqur'ani. To idan kun yi haka kuma lalle Ubangiji subhanahu wataala ba zai taimake ku ba. Wa antum tasma'un, alhalin kuna jin alqur'ani, kuna jin wa'azi. Saboda haka idan mutane suka sake addinin su, sai Allah ta'ala ya ƙyale su da wayon su da dabaran su. Idan suka riƙe addinin su, sai Allah ta'ala ya taimake su. Shine in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ma'ana kun riƙe addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugadugan ku, sannan zai wanzar muku da izzan ku. To amma duk lokacin da aka sake Allah, to shikenan musulmi sun faɗi. Yanzu halin da ake ciki a duniya, musulmi rauni ne da su, ba su da ƙarfi. Me yasa? Saboda ba su riƙe addinin su yadda ya kamata ba. Idan kana yawa ƙasashen duniya za ka sha mamaki, a ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen musulmi, yadda ake sakaci da addini, yadda ya zama riƙo da addinin a baki ne amma aikace babu shi. Wannan abu shi yasa kafirai suka ci riba akan musulmi, suka yi galba akan musulmi. Kuma dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan zamanin da ya zo, kamar ya tabbata hadisin Imam Ahmad, yushiku an tada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-aklatu ala qas'atiha, qalu amin illatin ya rasulullah, qala bal antum kuthru walakinnakum gusa'un ka gusa'i sayl. Wato nan gaba za a yi al'ummatai su ne kafurai, za su zo su kifi muku, za su afka muku, su ci galba a kanku, kamar yadda wata masu cin abinci in an kawo musu filet na abinci a gabansu za su ruku a kansa su cinye shi, to haka kafurai za su ci galba a kanku. To sai sabai suke ta mamaki, suka ce ya Rasulullah, a lokacin ba mu da yawa ne? Tunda dai sun san su 313 ma sun ci galba akan mutum 3,000. Saboda haka a lokacin ba su da yawa ne?
Manzo sun ce kuna da yawa, sai dukkanin ku yayi ne kamar irin yayin wato lambatu. Idan ruwa aka yi ruwan sama yana gudu a lambatu, to zai dinga ainihin zubar da yayi gefe da gefe. Wannan yayin bai da amfani, ba zai maka amfanin komai ba. Ma'ana kuna da yawa amma ba ku da amfani, ku ba abin tsoro ba ne a wajen kafirai. Sai ce maza sun ce Ubangiji ta'ala zai cirewa kafurai kwarjininku daga zukatansu. Zai zama musulmi bai da kwarjini ba, shi ba barazana ba ne wajen kafuri. Sabanin da kafurin ya ga musulmi a tsorace yake, idan akan hanya ake tafiya sai dai bi gefe gefe. Wa idza laqitumuhum fi tariqi faqtaruhum li adyaqiha. Haka manzo sun ce in ku ga kafurai akan hanya to ku mamaye tsakiyar hanya ya zama gefe da gefe za su bi, kuma dole su bi gefe ne, suna tsorace. Dole su zo su ba da jizya su Ahlul kitabi an yadin wa hum sabirun, suna makaskanta. Amma tafiya na tafiya mutane suna sake addinin su har ya zama na kafirai suna da fawa. Sannan manzo sun ce Allah zai jefa rauni a zukatan musulmi. Sai suka ce me raunin? Shine ya ce hubbud dunya wa karahiyatul maut, son duniya da tsoron mutuwa, tsoron yaki. Saboda haka duk wanda ya sa son duniya a ransa yayi masa oba, ai ba maganan addini a tare da shi. Duk wanda ya sa tsoro a ransa na mutuwa, ta bai zai zama jarumi ba, ballanta na yi riko da addininsa. Saboda riko da addinin ma sai in ka zama jarumi zaka iya yin sa. To kaga musulmi sai suka zama abin da suka zama. To ya za a yi musulmi su samu izza? Sai sun koma rayuwa irin ta da wanda sahabbai suka yi. Saboda sai na Ali abin nan sai na Umar ya ce nanu qaumun a'azzana Allahu bil Islam wa ma mabtagaina al izza bi ghairihi adallana Allah. Mu mutane ne da Allah ya ɗaukaka mu da musulunci. In mun ce za mu nemi wata ɗaukaka ba ta hanyar musulunci ba, Allah zai kaskantar da mu. Yanzu ɗaukakan ta hanyar wayewa, ta hanyar boko, ta hanyar wani sanin abun duniya, ta nan ne muke ganin za mu samu ɗaukaka wajen kafirai ko a duniya. To kafirai kuwa su suka ƙirƙiro abubuwan da kake ƙoƙarin ka koyan ma, kaga suna gaba da kai kenan. Amma inda addinin ka ka riƙe, sai Allah ta'ala ya taimake ka, sai Allah ya sa maka kurjini, ya baka izza irin wanda yake ba wa muminai. Sai Ubangiji ta'ala ya baka waye wanda tafi kafirai da tafi ta kafirai. Don Allah ta'ala ya siffanta su kaman dabbobi, sun fi dabbobi bata. To bayan za ku su fi musulmi wayewa, sai dai musulmin ne suka yi sakaci. To suka yi sakacin ne sai ya zama ba su da rauni, su ba komai ba ne a duniya. Idan sun tsokano faɗa ma to suna son kafirai su taimake su. In tsokanan su aka yi ma suna neman kafiran su taimaka musu. Shikenan kafiran su yi tabo da su, su taimaka can ɓangaren da can ɓangaren, ku yi ta kashe junanku. A majalisar ɗinkin duniya ba ku da wata fawa, da ku da babu duk ɗaya ne. Wa yuqda al-amru hina tabibu taymun wa la yustazanuna wa hum shuhud. In kuna nan za a yi abu, in ban ba kwa nan za a yi, in kuna nan ma ba za a nemi izinin ku ba. Sai abun da Rasha da Amerika da China da Ingila da Faransa suka faɗa shine ake a duniya. To duka wannan rauni ne wanda wato mu'minai suke cikinsa, wanda kuma duk rashin riko da addini shine ya jawo wannan raunin. Ba za a koma wannan izzan ba kuma har sai idan an koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ce ya allazina amanu.
يا أيها
Na ganin mun fassara nan. Wala takunu go wala takunu kallazina qalu sami'na. Kar ku kasance kamar waɗanda suka ce sami'na mun ji wa hum la yasma'un, alhalin ba su ji ba. Wato kar ku zama kamar munafukai ko kafurai wanda suke cewa sun ji abin da ake gaya musu na gaskiya, alhalin ba ji na fahimta suka yi ba, ba ji na karɓa suka yi ba. Saboda haka kawai sun ji da kunnen su ne, sun ji an karanta alƙur'ani, sun ji wa'azi, amma kuma ba ji don a karɓa a yi aiki da shi ba. To kar ku zama irin wannan. Shi munafuki zai ji ka duk abin da za ka yi dinga cewa mm mm, amma an tashi kuma ba zai aiki da shi ba, saboda abun baya zuciyarsa. To haka kafuri maki Allah shi ma haka yake. Saboda haka wannan duk ɗabi'a ce, in ka ga mutum baya son wa'azi ko a masa wa'azi baya son aiki da shi, to ɗabi'a ce ɗauka ta kafurai. Gashi yana ji amma ba ji na karɓan gaskiya ba. Yasa a cikin suratul Araf Ubangiji ta lace wa laqad zara'na li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ta'ala ya ce mun halicci da yawa daga cikin mutane da aljan saboda wutan jahannama. Ma'ana da yawa daga cikin mutane da aljan wutar jahannama za su tafi ta taimakomansu. Me yasa?
Suna da zukata amma ba sa fahimtar da zukata. Kana da hankali amma ba ka fahimtar gaskiya da hankalinka. Kana da zuciya Allah ya maka don ka fahimci daidai, amma kai ba a gaban ka ba. To da suna da zuciya da hankali amma ba na fahimtar gaskiya ba. Suna da ido ba na ganin gaskiya ba. Suna da kunne ba na jin gaskiya ko shiriya ba. Allah ta'ala ce wayannan kamar dabbobi suke, kai sun fi dabbobi ma wata. Don dabba ma ta san mai gidanta, amma kafiri bai san waye mai gidansa ba. Makiyin Allah wanda ba son gaskiya bai san waye ya halicce shi ba, bai san girman Allah subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka jinka ya amfane ka wajen jin gaskiya, ganinka ya amfane ka wajen ganin gaskiya, ka yi amfani da hankalinka wajen fahimtar gaskiya, to shine ka zama mutum. In ba haka ba kai da dabba ba ku da bambanci. Shi yasa a gaba Allah ta'ala ce inna sharra dawabi inda Allah, mafi sharrin dabbobi a wajen Allah subhanahu wataala as-summu su ne kurame wanda ba sa jin gaskiya, albukumu bebaye wanda ba sa iya faɗan gaskiya da bakin su, alladhina la yaqilun wanda ba su da hankali. To su ake nufi a nan? Mutane ake nufi, mutanen da ba sa fahimtar gaskiya, ba sa son gaskiya, to su suka fi sharri a dabbobi. Wai ma'ana kare ma ya fi su, alade ma ya fi su. Duk wanda bai fahimci gaskiya ya bauta Allah shi kaɗai bai san girman Allah ba, to gara alade da shi, gara kare da shi, shine ma'anar wannan aya. Domin su ma suna bauta, suna yi wa Allah biyayya a ta wata hanya, su ba a shar'anta musu ibada ba. Amma mutum Allah ne ya halicce shi yake azurta shi, amma ba ruwansa da Allah, ba ruwansa da addinin Allah. To shi yasa aka ce su ne mafi sharrin dabbobi a bayan ƙasa. Me ma'anar dabba? Shine kullu ma yadubbu alal ardi, duk abin da ke tafiya a bayan ƙasa sunansa dabba a larabci. Addabba ma'ana ma yamshi alal ardi, abin da yake tafiya a bayan ƙasa shine ake cewa dabba. Saboda haka mutane ma dabbobi ne kenan ko? Eh, a larabci, amma don kalmar dabba kalmar larabci ne. Amma idan ka zama mutumin kirki, ka zama mai bawan Allah mai son gaskiya, to sai a cire ka a layin dabbobi, sai ka dawo cikin layi masu hankali. Don dabba ba ta da hankali, tana da zuciya ne amma ba ta da hankali. Dan adam kuma Allah ya masa zuciya ko ya masa hankali. Saboda haka sai ya zama yana iya gane alkhairi, yana iya gane sharri. In ya gane alkhairin ya nema, in ya gane sharri ya nisanci sharri. Wannan shi ake cewa wato ainihin mai hankali. Amma in ba haka ba, duk wani wanda ka gani a bayan ƙasa to sunansa dabba. Ubangiji ta dace wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma'in faminhum man yamshi ala badanihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba yakhluqu ma yasha. So da haka Ubangiji ta'ala ya ce shi halicci kowace dabba a bayan ƙasa, kuma ya halicce ta da ruwa da maniyi. Yace daga cikin dabbobin akwai masu tafiya akan cikinsu, kamar me kenan? Maciji da kifi. Shi bai da ƙafa, kawai cikinsa yake turawa kawai. Daga cikinsu akwai masu tafiya da ƙafafuwa guda biyu, kamar me kenan? Kamar mutane, kamar tsuntsaye, kamar abun nan agwagwa da zakara da sauransu. Sannan wa minhum man yamshi ala arba, a cikinsu akwai masu tafiya akan ƙafafuwa guda huɗu, kamar kenan me kenan? Shanu, tumaki, awaki da raƙuma da sauransu, da karnuka. Allah ta'ala ya ce yana halitta abin da ya ga dama. Wasu ma ya fi ƙafa hudun ma, akwai mai ƙafa biyar, akwai mai 10, akwai mai 20, akwai wanda ma ba a san ƙwaron da ba a san ƙafafuwansa nawa ba ne. To duk Allah ne ya ba su bi gaskiyan ba saboda taurin kai. To shine Ubangiji ta ce su suka fi kowanne sharri. Summun ne anil khairi ko an sama'il khairi, kurame ne ba sa jin gaskiya, ba sa jin alkhairi, amma sharri suna ji. Kunnen ka ya zama na jin waƙa, ya zama na jin ife-ife da sharholiya, amma baya jin alqur'ani, baya jin wa'azi, to kaga sunanka kurma. Sannan in za ka yi magana ba ka faɗan alkhairi, sharri kake faɗa, to ka zama bebe. Ya kamata kalmomi na zikiri ne suke fitowa daga bakinka, kalmomi na alkhairi suke fita daga bakinka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda yake imani da Allah da ranar lahira, ya faɗi alkhairi ko ya shiru, ko ka faɗi alkhairi ko ka shiru. Amma idan kana furta sharri, to kai da bebe ba ku da bambanci. Sannan in kana yin abubuwa na sharri, to sunan ka mara hankali. Yasa ce la yaqilun, wato ba sa hankalta.
Saboda duk wanda yake shaye-shaye to ba mai hankali ba ne. Ya za ka yi ka sha abin da zai gusar maka da hankalinka, abin da zai sa ka yi fitsari a wandonka, ko ka je ka yi amai, ko ka je ka faɗa kwata, ko ka je ka ji wa kanka ciwo? Ai kaga ba hankali a ciki. Saboda haka mai hankali ya san ciwon kansa, saboda haka ba zai yadda ya cutar da kansa ba, zai cutar da wani ba, kuma ba zai riƙe addininsa ba, zai cutar da addininsa ba. Duk wanda ba bai da wannan sifofin, to ba a sa shi a jerin masu hankali. Ubangiji ta ce walau alima Allahu fihim khairan, da Allah ta'ala ya san akwai alkhairi a tare da su, la asma'ahum, da ya jiyar da su, wato da sun zama masu jin alkhairi. Walau asma'ahum, da ya jiyar da su kuma wa'azin ma da ake musu din, la tawallaw wa hum mu'ridun, da za su juya baya suna masu bijirewa. Wato akwai waɗanda duk yadda kai ba za su yi imani. Wannan kamar ana ba manzo su ma haƙuri ne cewa wasu fa duk yadda kai sai dai ka ƙyale su, ba imani za su yi ba. Kar ka je ka halakar da kanka. Wala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim illa yu'minu bi hadha alhadith asar. Wataƙila za ka je ka kashe kanka, ka halakar da kanka idan ba su yi imani da wannan alƙur'anin ba, to kar ka kashe kanka. Ba kowa ne zai imani da shi ba. Wani duk yanda kai ba zai yi imani ba. Saboda haka kan azaba ta riga ta tabbata a kansu. A cikin suratul Araf Ubangiji ta ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda azaban Allah ta tabbata a kansu ba za su imani ba, kuma duk ayan da ka kawo musu ko mu'jiza ko wata aya ta Qur'ani ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Saboda haka akwai wanda sai ya ga wuta ne kawai zai yi imani, amma duk wa'azin ka bare sa ya imani. Mutane Annabi Musa, banu Isra'il, ai ya musu gargaɗi, an musu wa'azi suka ƙi. Da Allah ta'ala ya ɗauko dutse, ya ciccibi dutse ya ɗora a saman su, ya ce su yi imani, in ba haka ba za a rikito da dutsen gaba ɗayan su. Sai suka ce su yi imani. Wa istaqana jabala fawqahum. Saboda haka aka suka yi imani a lokacin, amma da aka sauke dutsen a gefe sai suka sake koma kafircin su. Saboda haka ba ayan da za a musu, in sun ga azaba za su yi imani, in an ɗauke azaban kuma za su koma cikin kafircin su. To kaga wannan zuciya ta riga ta ƙiƙashi. To ba a fata mutum ya zama haka. Kuma wannan babban hukuma ce Allah yake wa mutum. Idan baka son gaskiya, ana kiran ka ka karɓa, ka karɓa, sai ka ki, to sai Allah sai ya rufe zuciya, ko ya ba za ta karɓi gaskiya ba. Shikenan ƙarshen hukuman da za a maka a duniya kenan. Amma zuciyar tana buɗe, a hankali a hankali wata ran za ka fahimci gaskiya. Saboda haka kar kai taurin kai. Idan an ce ka ji tsoron Allah, to ka ji tsoron Allah, ka dinga make jikinka yi rawa saboda ganin girman Ubangiji subhanahu wataala. In Allah ya ga akwai alkhairi a zuciyanka, to zai sa maka imani da tsoron Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ubangiji ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, istajibu lillahi, ku amsa wa Allah kiransa, walin rasuli, ku amsa manzon Allah sa kiran ku da yake zuwa ga imani, idza da'akum, in ya kira ku, lima yuhyikum, ga abin da yake raya ku. An kira ku zuwa ga imani, ku amsa, zuwa ga musulunci ku amsa, zuwa ga alqur'ani ku amsa, shine zai raya ku a nan duniya da kuma lahira. Wa'lamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah yana tsare tsakanin mutum da zuciyarsa, ya zama imani bai zai shige shi ba, ko kuma kafirci bai zai shige shi ba. Idan mumini ne mai tacaccen imani, sai Allah ya tsare zuciyarsa tsakaninta da kafirci, kafirci bai zai samu shiga ba. Yasa duk wanda ya fahimci aqida ingantaccen fahimta da tauhidi mai kyau, za ga duk shirkar da aka masa ba zai samu shiga ba. Idan ko zuciyar mutum ta yi kanta da kafirci, sai Allah ya tsare ta tsakaninta da imani, duk yanda aka yi ba zai yi imani ba. Sannan ya ce wa annahu ilayhi tusharun, kuma tabbas Ubangiji ta'ala zuwa gare shi ne za a tara ku a yi muku hisabi. Wannan ayan tana kira muminai zuwa ga amsawa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tana nuna mana kuma cewa abin da Allah yake kira mu zuwa gare shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai raya mana zukatanmu ne, ya gyara maka rayuwarka a nan duniya, shine lima yuhyikum. Ba wanda rayuwarsa take da daɗi kamar musulmi mumini.
Ba mai jin daɗin rayuwa sama da shi. Saboda haka kar ka hango wasu kafurai sun samu gidaje masu kyau da ababen hawa da waye, ka ɗauka cewa sun fi mumine jin daɗi. Ai jin daɗi na zuciya shine jin daɗi. Duk arzikin da Allah ya maka ko mulki, idan akwai ɓacin rai a zuciyanka, to baka cikin lissafin wanda suke jin daɗi. To duk wanda yake da imani yake ambaton Allah, Allah yana sa masa nitsuwa da jin daɗi a zuciyarsa. To duk wanda ya amsa wa Allah, ya amsa manzala sa sama, to Ubangiji ta'ala zai raya shi rayuwa ta jin daɗi a duniya da kuma lahira. Saboda Allah ta'ala shi yake tsara wato ainihin rayuwar ɗan adam. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari daga Abi Sa'id bin al-Mu'alla, ya ce na kasance ina sallah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zo ya wuce ni sai ya kira ni. To amma falam atihi, ya ce ban zo masa ba saboda ina sallah. Yana cewa, yana kiransa ya Aba Sa'id, sai ya shiru saboda yana nafila. Ya Aba Sa'id, yana nafila, yana shiru. Yace sannan na gama sallah na sai na zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce masa ma mana aka anta atiyani, me ya hana ka zo mini ne, ya na kira ka baka amsa ba tun ɗazu baka zo ba? Sai ya ce ai lokacin ina sallah ne. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka ji Ubangiji subhanahu wataala yana cewa ya allazina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Baka ji Allah yana cewa ya ku waɗanda kuka yi imani ku amsa wa Allah da manzonsa kira in ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Sai aka yi baka amsa ba bayan Allah ce na kira ka ka amsa min. Wannan shi yake nuna ko kana sallah manzo Allah sallallahu alaihi ya kira ka zaka amsa, matikar ba sallan farilla ba ne. Don mu gane wannan, domin in sallan farilla ne manzo Allah sallallahu alaihi shi ma lokaci yana sallan farillan ai, sahabin shi ma yana masallaci. Saboda haka sallan nafila kenan in aka kira ka manzo Allah sallallahu ya kira ka sai ka yanke ka amsa. Amma in kana farilla kuma wannan amsawar Allah ne, haƙƙin Allah kuma yana gaba da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don ku gane wannan. Jiya na ji wani mai tafsiri yana cewa, yana fassara wannan ayan, wai in kana sallan farilla ka yi raka'a biyu sai manzo Allah sallallahu alaihi sai ya kira ka, to za ka amsa masa. In ya aike ka kasuwa ne ma sai ka je ka yi buƙata a kasuwan, ka saya masa duk abin da za ka saya masa ka kawo masa, sannan in ka dawo kuma sai ka ɗora akan inda ka tsaya.
Masha Allah.
Shi kenan sai ka ƙarisa raka'a biyu, wai sallar ka tana nan yadda take.
Masha Allah.
Kaga wannan in ba dan bidi'a ba, ba wanda zai maka wannan bayani sai dan bidi'a.
Masha Allah.
Sai dan bidi'a. Ai nafila ma in ka amsa ta yanke, saboda nafila mustahabi ne, amsa kiran manzo Allah wajibi ne, shi ma ba dorawa za ka yi ba in ka dawo. Saboda haka kaga wannan wasu bayanai ne mutum sai ya zo wai shi ya tara jama'a ya dinga kirkiro bayanan da babu hujja a cikinsu. Hadisin bai ce in an je an yi buƙata a kasuwa aka dawo a dora a sallah, kuma bai faɗi cewa sallan farilla ba ne. Saboda haka sallan nafila ne. Manzo Allah sallallahu alaihi lallai ya kira ka dole ka amsa, matikan ba sallan farilla kake ba, kana sallan nafila. Kamar yadda iyayenka idan suka kira ka kana sallan nafila ka amsa musu, ka yanke nafilan ka amsa musu, saboda nafila mustahabi ne, kiran iyaye kuma wajibi ne. To amma in kana sallan azhar ko da asar fa zaka yanke ne? Ai wannan kiran Allah ne, haƙƙi ne na Ubangiji ta'ala wanda yana gaba da haƙƙin iyaye. To amma in nafila ne ka amsa, in baka amsa wa kila ka samu matsala, kamar yadda ya tabbata a kisan Jurayj. Manzo sama ya ce Jurayj yana sallan nafila, wani bawan Allah ne yana sallan nafila, sai mahaifiyarsa sai ta kira shi, ta ce ya Jurayj, sai ya ce rabbi ummi wa salati. Bai amsa mata ba, sai ya ce ya Allah, mahaifiyana na kira na kuma gashi ina sallah. Ya rasa wanda zai yi. Ta sake cewa ya Jurayj, sai sake cewa ya Allah, gashi ina sallah kuma mahaifiyata na kira na, wanne zan yi? Ya rasa wanda zai yi. Ta sake kiransa na uku, nan ma bai amsa mata ba. Yana ta tunani ya amsa mata ne ko ya ci gaba da nafilansa. To sai ran ta ya ɓaci ita mahaifiyarsa, sai ta mar mummunan addu'a, ta ce Allahumma la tumitu hatta yara wujuhal mumisati. Ya Allah, kar ka ɗauki ran Jurayj sai ya ga fiskokin karuwai, ma'ana sai karuwai sun masa sharri. Kar ka ɗauki ransa sai karuwa ta masa sharri. Shikenan kuma haka ta faru da shi. Sai ga wata mata tana son ta fitini Jurayj, wato ta sa yi zina da ita, saboda Jurayj waliyin Allah ne, shi yana nan abokansa kawai yana ibada, ya yi ɗan ɗakinsa yana ibada, ba ruwansa da mutane. To amma mutane suna jin haushinsa, don me yasa shi kawai ibada kullum a cikin ibada yake, suna masa hasada.
Ka san in kana riko da addini to sai ka samu wanda yake maka hasada shi ma, don me yasa zaka zama mutumin kirki shi bai zama bawan Allah ba. Shikenan sai ta ce ita za ta fitinar da shi. Ta je ta iya ƙoƙarin ta yanda za ta bashi kanta ya zina da ita, Jureju ya ki saboda mutumin kirki ne. Sai ta zagaya ta je ta ba wani makiyayi kanta ya zina da ita, sai ta yi ciki. Shikenan bayan ta yi ciki ta haihu, sai ta zo da ɗa. Sai aka ce ina ka samu wannan yaron? Sai ta ce Jureju ne mata ciki. Da dama suna jin haushin Jureju, kawai suka kama shi suka dinga dukansa, suna zaginsa, suka rusa masa ɗakinsa gaba ɗaya. Kaga addu'an iyaye ne ta kama shi. Amma nan ka lura kamar yana da uzuri ko? Yana da uzuri. To amma da yake bawan Allah ne, shi waliyin Allah ko annabin Allah, abu kaɗan in yayi sai ya zama me? Sai ya zama matsala. Saboda imanin ya sai aka jarrabe shi da wannan don bai an samu mahaifiyarsa ba, duk da yana da uzurin nafila yake yi, bai san hukuncin ba. Shikenan a suka zazzage shi, suka masa walakanci. Aka ce shi ne, yana cewa ba shi ba ne, suna cewa shi ya mata ciki, shi ya mata ciki, ga yaron nan shi ɗansa ne. Shikenan sai ya ce to su bar shi da Allah ya nafila raka'a biyu. Yayi alwala ya nafila raka'a biyu. Bayan ya sallame sai ya tambayi wannan jinjirin, ya ce kai jinjirin nan waye babanka? Sai ya ce makiyayi wane shine babansa, wato shi ya zina da uwarsa aka haife shi. Shikenan daga nan yaro ya yi magana ya kuɓutar da Jurej. Sai suka kama runguman Jurej suna ba shi haƙuri, suka ce za su sake gina masa gidansa na zinari. Ya ce a mayar masa na taɓo yadda yake a da, ba buƙatar na zinari. To kun ga a nan wannan bawan Allah waliyin Allah ne, har karamarsa ma ta bayyana, yaro ma ya yi magana da sababinsa. To amma da bai amsa wa mahaifiyarsa ba, Allah ya jarrabe shi da wannan saboda yana nafila. So da haka in kana nafila ka fahimci mahaifiyarka tana buƙatan ka ko babanka sosai ya kira ka, ka je ka amsa musu, ka biya musu buƙatan su. In ya ga dama ka sake nafila, ya ga dama shikenan. Amma in sallan farilla ne a'a. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kira mutum. To amma duk da haka saboda ya rarrashi shi ainihin abun nan Abu Sa'id ne ibn Mu'alla, sai ya riƙe da hannunsa ya ce law allimannaka azama suratin min qabli an takhruja min al-masjid. Yace zan koya maka surar da tafi kowace girma kafin ka fita daga masallacin nan. Shikenan suka ci gaba da hira, suna hira har suka zo za su fita daga masallaci. Sai Abu Sa'id sai ya ce masa ya Rasulullah, ka ce min fa zaka koya mini, zaka sanar da ni surar da tafi kowace girma kafin mu fita, kuma gashi fa za mu fita, ba koya min ba. Sai ya ce masa eh lallai ita wannan suran ita ce Fatihatul Kitabi wa hiya sab'ul mathani wal Qur'anul azim alladhi utitu. Yace ita ce Fatiha. Fatiha ita ce suran da tafi kowace girma, kuma ita ake cewa as-sab'ul mathani, wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'anul azim. Mun baka sab'an min al-mathani, sura mai ayoyi bakwai kuma waɗanda ake maimaitawa, saboda idan mutum yana nafila yana maimaita, ina sallah yana maimaita Fatiha a kowace raka. To shi yasa aka ce mata as-sab'ul masani, mai aya bakwai kuma abun maimaitawa. Sannan al-Qur'anul azim abun karantawa mai girma. Shikenan sai ya karantar da shi Fatiha. Da wannan ne aka gane cewa Fatiha ita tafi kowace girma a cikin surorin wato ainihin Alqur'ani. Ayan da tafi girma kuma ita ce mai Ayatul Kursi. In aya ɗaya kake nema, Ayatul Kursi ita tafi girma. So da haka nan Ubangiji subhanahu wataala yana cewa idan manzala sama ko Allah ta'ala ya kira mutum zuwa ga abin da zai raya shi, zuwa ga addinin Allah, ya amsa masa. Sannan wa'lamu anna Allah yaqulu bainal mar'i wa qalbihi, ka sani Allah fa yana tsare tsakanin mutum da zuciyarsa. Wannan kuma yana nuna mana ko da ka yi imani da Allah ta'ala a matsayinka na musulmi, dole ka dinga addu'a Allah ya tabbatar da kai akan imaninka. Idan ba haka ba to za ka iya samun matsala. Shi yasa a karatun Fatiha akwai irin wannan addu'an, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da ni tafarki madaidaici. To ai dama kana kan shiryan, abin da kake nufi Allah ya ƙara ɗora ka akan tafarki madaidaici ko ya dawwamar da kai akan tafarki wanda yake wato ainihin madaidaici. Shi yasa ya tabbata a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, yana yawaita yin wannan addu'a, yana yawaita addu'an Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai zuciya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addininka. To sai har Anas bin Malik yake tambaya sai ya ce ya Rasulullah, mu fa musulmai ne, kana tsorace mana ne? Yace i fa innal quluba baina usbayni min asabi'ir Rahman yuqallibuha. Saboda zuciyar dan adam tana tsakanin yatsu biyu na Ubangiji ta Allah, yana jujjuya zuciya. Saboda haka sai dole kai addu'a Allah ya juya ta akan imani, Ya juya ta akan yi masa wato ainihin da'a. Saboda haka mutum baya miƙewa ya ce wai shikenan ai shi mutumin kirki ne, baya ƙoƙarin yin wasu ayyuka wanda za su ƙara masa imani. Wannan aiki ne na yan bidi'a. Idan mutum ya yi wani zikirinsa sai ya ce ai shi ka yanzu ya riga ya haye kawai, ko bai yi sallah a jam'i ba ma babu matsala, ko bai wani ko bai bar sabon Allah ba ma babu damuwa. Sai mutum ya je ya dulmiya cikin sabawa Allah subhanahu wataala, bai damu da sallah ba, amma yana ganin ya fi kowa imani, ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah ta'ala. To kaga wannan rudin shaidan ne, shaidan ne yake ruɗa su. Manzala sama yayi wa Abubakar albishir da aljanna ko yayi wa Umar albishir da aljanna, da Usman da Ali, amma sun daina ibada ne ko sun saba wa Allah subhanahu wataala? Ba su saba wa Allah kai, bal ma sun fi kowa jin tsoron Allah. Hatta shi kansa manzala sama yana da tabbas zai tafi aljanna, amma yana kiyamu laili har kafafuwansa su kumbura. Ya daina sallan jam'i ne? Ya daina wasu abubuwa na ibada ne? Bai daina ba. Ai duk lokacin da ma ka fahimci kana da matsayi a wajen Allah ta'ala, to a lokacin ne zaka ƙara ƙaimi, lokacin zaka dage zamtse wajen bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ta'ala ya ce zuwa gare shi ne za a tashe mu, wato zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala za a tashi wato ainihin kowa da kowa, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzala sama, innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan gurla. Za a tashe ku ranar alkiyama kuna marasa takalmi, kuna ainihin masu loɓa, kuma kuna marasa kaya, wato kuna ainihin tsirara. So da haka babu wanda ba za a tashe shi ba. Alhashar shine tara mutane a waje ɗaya. Muna da alba'as, shine tada mutane daga cikin kaburburansu. Muna da annushur ko ka ce annashar, shine wato watsuwa ai ta tafiya inda za a yi taron alkiyama. Sannan kuma sai alhasharu shine taron alkiyama. Duk wanda yana jiran mu. Sannan an taron alkiyama me za a yi? Hisabi za a yi. In an yi hisabi sai me? Sai dorawa akan sikeli. Daga wannan fa sai a gane dan wuta da dan aljanna, amma kowa ba zai je gidansa ba sai ya haura ta siraɗi, sai ya haura ta kan siraɗi. Wanda dan wuta ne daga kan siraɗin zai zame, dan aljanna kuma zai haura siraɗin ya je shiga gidansa na aljanna. To wannan abubuwan su suke jiran mutane. Shine yake cewa amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lama haja'u wa namu, laqad khuliqu li amrin law ra'athu uyunu qulubihim tahu wa hamu, mamatun thumma qabrun thumma hashrun wa tawbiqun wa ahwalun izamu, liyawm al-hashr qad alimat unasun wa sallu min makhafatihi wa samu, wa nahnu idha umirna aw nuhina ka ahli al-kafi ayqadun ruqab. Yace wallahi Allah ya halicce mu don wasu abubuwa da idanunmu zai gansu da za mu ɗimoce, da za mu ɗimoce. Akwai mutuwa, akwai zaman kabari, akwai tashi alkiyama, akwai taron alkiyama, akwai kuma tambayar da za a maka, kai wani tsiduwa dan wani jikan wani kai abu kaza, a aibanta ka da wannan abun a farfajiyar alkiyama. Yace to kaga ya kamata mu ji tsoron Allah. Yace akwai bayin Allah da suke tina wannan ranan, suke jin tsoron Ubangiji subhanahu wataala, suna sallah, suna azumi, suna yin abin da ya kamata, suna riko da addinin su. Amma mu kuma an umurce mu aka ce mu yi ko mu bari, sai mu zama kaman Ashabul Kahfi, tasabuhum ruqudan tasabuhum aiqazan wa hum ruqud. Zaka yi tamanin a fadake muke amma bacci muke yi. Saboda haka dole ne mu farka daga wato ainihin baccin mu. Babu wanda ba za a tashe shi ba. A cikin suratul Kahfi Ubangiji ta ce wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ranar alkiyama ita ce ranar da za mu dinga tafiyar da duwatsu. Kaga duwatsu nan a kafe suke a yanzu, amma ranar alkiyama za ka suna tafiya yadda kura take tafiya. Wa takunu jibalu kal ihni al-manfush. Yadda kaga kura take tashi haka duwatsu nan za su dinga tashi suna firewa. Ƙasa za ka ganta ta fiffito, ta tarwatse, an haɗa ta da duwatsu an gora sun zama gari sun tarwatse kawai gaba ɗaya. Allah ta ce za mu tashe su mu haɗa su a wuri ɗaya kuma ba za mu bar ko da mutum ɗaya ba. Ka duba yanzu wani ƙila ya shekara 2000 da mutuwa ko? Ai wani ya fi 2000 ma, wani ya fi shekara 10,000, wani 20,000, wani ba a san iya shekarunsa ba da mutuwa. Suna nan a kabari, suna duk wanda ya mutu yana kabari ne, yana zaman jiran tashin alkiyama. Da wanda ya mutu shekara 500,000 da ta wuce, da wanda ya mutu shekara 100,000 ko 2,000 ko 3,000, ko wanda ya mutu jiya, da mu da ba mu mutu ba mu ma za mu mutu mu zauna zaman jiran tashin alkiyama ne a cikin kaburburan mu. Kaga wannan abu akwai abun tsoro. Wani malami na je na wa'azi ya ce yanzu mutumin da ya mutu shekara 2000, ai kwanciyar kabarin nan ma ya ishe shi, idan bai yi guzuri ba ai dole ya gaji.
Ko ba zai gaji ba? Da za a sa ka a ɗaki ka kwanta 24 hours ma kawai, wallahi ka ji jikinka yana ciwo. 24 hours ka kwanta baka fita ko ina ba, kana kwance akan gado, wallahi ka ji gadon ya ishe ka, sai ka ji duk gabanka suna ciwo kawai. To na ga ka je ka kwanta shekara 2000 ko 3000, kuma in baka yi guzuri ba fa cikin azaba kake. Ko da haka wanda ya guzurin zuwa lahira shine kabarinsa zai zama dausayi na aljanna. Shi kan zai zama kamar yana cikin aljanna, daɗi zai dinga ji. Amma duk wanda bai tanadi guzuri ba, wallahi wannan zaman jiran tashin hankali ne a wurinsa, kuma dole sai jira ɗin a zo a yi hisabi, sannan mutum ya gane ina ne makomarsa. Allah ya sauwaƙe. Sai Ubangiji ta ce:
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ubangiji ta ce: wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta samun waɗanda suka yi zalunci kawai, wato ba ta samun waɗanda suka jawo ta su kaɗai, sai ta haɗa da sauran mutane. Wa'lamu, ku sani, anna Allaha shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne. Anan Ubangiji ta'ala yana gaya mana mu nisanci fitina. Ta yaya zaka nisanci fitina? Shine kar ka yi wani abu da zai jawo maka fitina ko ya jawo al'umma fitina. Shine ijtinabu asbabiha. Ku ji tsoron fitina, kuma kar ka bari wani ya jawo muku fitina, saboda la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, bara ta samu iya wanda ya jawo ta ba, ta ummu saliha wa taliha. In ta zo da mutumin kirki da mutumin banza duk sai sun shige ta. Ah, yanzu ba ana tsadar rayuwa ba? Ba wasu ne suka jawo ba? To akwai wanda baya jin tsadar rayuwa ne? Babu. Idan fari ne kowa, in tashin hankali ne, wuraren da ake tashin hankali ba a bacci, ana yaƙi, ko ɓarayi sun addabe su, ko yankin nafin, don Allah ba mutanen kirki a cikinsu ne? Akwai. To amma me, wasu ne suka jawo musu. Saboda haka ba za ka bari wani ya jawo maka wato ainihin musiba ba. Kuma idan ka jawo masifan, ka sani Allah mai tsananin ukuba ne, zai maka ukuba, ba zai ƙyale ka ba. Sannan in ka bar wani ya jawo ta kuma, nan ma ka yi laifi, za ta shafe ka. Me ya kamata ka yi? Duk inda ka ga za a yi fitina, ka kwantar da ita, ka kwantar da ita, ka nisanci abin da zai jawo ta, sannan ka yi inkarin abin da zai jawo ta ɗin. Dole ne a cikin al'umma a samu masu umarni da kyakkyawan aiki kuma masu hana munanan ayyuka. Idan ba haka ba, fitintinu da su yawa a cikin al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yab'athanna Allahu alaykum iqaban min indihi thumma la tad'unnahu fala yastajibu lakum. Manzon sama ya ce: na rantse da wanda raina yake hannuna, ku dinga umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana munanan ayyuka. In ko ba haka ba, Allah zai aiko muku da azaba daga wurinsa, hukuba, sannan ku dinga roƙonsa kuma ba zai amsa muku ba. Wannan shine halin da ake ciki. Ga bala'i ya shigo, ai ta addu'a, kuma bala'in yana nan, ayi ta yi, ai ta yi. To Allah ne bai amsa ba, sai lokacin da ya ga dama zai amsa. To kenan rashin umarni da kyakkyawan aiki da hana munana shi yake jawo masifa. To amma galibi mutane ba su fahimta ba. Idan masu wa'azi suna wa'azi, a yi kaza mai kyau ne, a bar kaza mara kyau ne, to babu masu taimakon al'umma irinsu, kuma ba masu kawo zaman lafiya irinsu. Domin idan wa'azi ya shigi mai barna, shi fa ko ana ganinsa ko ba a kallonsa zai wannan barnan ba, ko da bindiga ko ba bindiga, shi tsoron Allah ne ya sa shi ya daina. Amma idan barazana ne, to inda barazanan take bai zai yi ba, amma inda babu barazana sai ya yi. Yanzu ɓarawo idan ka masa nasiha ya ji tsoron Allah ya daina sata, ko ya ga abun ɗaukan bai zai ɗauka ba. Amma in ɗan sanda ne ko ni jami'in tsaro ya masa barazana zai kama shi ya gan shi yana yi, to inda ya tabbatar ba za a kama shi ba zai yi, sai dai a zahiri ba zai yi ba inda ya san za a kama shi. To kaga tsoron Allah shine yake kauda barna. Malamai kuma su ne masu wa'azi, su yi umarni da kyakkyawan aiki, su hana wato munana. To idan aka rasa wannan fa, an rasa alkhairi da ke cikin al'umma ne. So da Ubangiji ta'ala da ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, sai ya ce ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar.
Kun fi kowace al'umma alkhairi saboda kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana munanan ayyuka. To in aka daina umarni da kyakkyawan aiki, aka daina hana munanan ayyuka, to wannan alkhairin babu shi, sai Allah ta'ala ya aiko mutane uquba. Yan fashi da makami, yan Boko Haram, yan kidnapping, yan daba, abun nan fari, mu cututtuka daban-daban, annoba, tsadar rayuwa, lalacewan amfanin gona, gashi nan dai sai ya zama masifu ko ta ina suna zuwa, saboda an daina hana munanan ayyuka, ana ta yin su a ko ta ina. Saboda haka malamai da suke wa'azi wato suna yi wa al'umma aiki. Saboda haka zaka ga dukkan wanda yake jin wa'azi shi ba za ka same shi a cikin wannan barnan ba. Duk mai sauraron malamai tsakani da Allah ba za ka same shi a cikin wato ainihin wannan barnan ba. Sannan idan mala'in ya zo kuma har malamai ma sai ta shafa, ba wanda ba za ta shafa ba. Manzala sassama ya buga misali, ya ce misalin wanda shi baya keta haddodin Allah da kuma wanda yake ketawa, kaman mutum biyu ne, kaman mutane da su hau jirgin ruwa suna tafiya, jirgin ruwan yana da sama yana da ƙasa, beni ne, kasa akwai jirgin ruwa mai gidan sama. To shikenan wayannan suna sama, na ƙasa suna ƙasa, amma na ƙasan in za su ɗebi ruwa a kogin sai sun hauro sama tukun, sai su ɗiba sannan su sauka ƙasa. To wani daga cikin wanda suke ƙasan sai ba da shawari, ya ce yanzu mu muna ta takurawa na saman nan, in za mu ɗebi ruwa sai mun zo mun wuce su, ƙila ma a tattake wasu, sannan mu ɗebo ruwa, sannan mu sake shiga da shi ƙasa, mu yi ƙasa da shi, mu je mu yi amfani da shi. Me zai hana mu fuda ƙasan jirgin nan sai mu dinga ɗiban ruwa ta wajen? Kaga ba mu takurawa na sama ba. Dole in sun huda me zai faru? Nitsewa za su yi, ruwa na shiga ciki sun nitse. To sai manzo Allah sassama sai ya ce abun nan, sai manzo sama sai ya ce idan suka ƙyale su suka huda jirgin ruwan nan to za su halaka gaba ɗaya. In kuma suka riƙe hannunsu suka hana su huda jirgin ruwan, na jau jami'an sai su tsira gaba ɗaya. To haka nan masu ɓarna da waɗanda ba sa yi suke, masu ɓarnan mu, masu saɓon Allah, masu ta'addanci, ‘yan ta'adda, in mun bar su suna ta'addanci, idan bala'in ya zo har mu zai shafa. In kuma mun hana su yin ta'addanci sai mu tsira gaba ɗaya daga wannan azaban. So da haka ba za ka ce a to ai tunda ni mutumin kirki ne shikenan kowa ma zama mutumin banza, bai yiwa, bai zai yiwu ba. Addini ma zai iya gagaran ka in fitina ta yawa a gari, kuma su wayannan su suke jawo fitinan, amma za ta shafe ka. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wato ainihin dokokin Ubangiji ta'ala. A wani hadisin manzo sun ya ce idza zaharatil ma'asi fi ummati ammahumullahu bi azabin min indihi. Idan wato barna sabon Allah ya bayyana a cikin al'ummata, to Allah ta'ala zai game su da azaba daga wurinsa. Allah zai aiko musu azaba kala kala. Shi yasa fa duk abin da yake faruwan nan fa malamai masu wa'azi suke cewa mu ne muka jawo kanmu, kuma Allah ne ya faɗa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, sannan wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na masifa ba ko ka jawo kanku, kuma Allah ma yana yafewa ma da yawa ne. To ba wai sai kai kayi ba, kai ka kaddara kai waliyi ne, amma idan uwanka na yi sai ya jawo maka wannan masifa, sai ya jawo maka duk abin da ke faruwa na tsananin rayuwa da masifa, mu muka jawo kanmu. Da kowa ya bi Allah da manzala sa suna haka da bara ta faruwa. Saboda haka manzala sa ya ce azaba za ta, Allah zai game mutane da azaba. Ummu Salma ta ce ya Rasulullah, a cikin su babu mutanen kirki ne? Amma fihim unasun salihun? Ya za a game su da azaba ga bayin Allah? Manzon sa ya ce akwai mutanen kirki, amma yusibuhum ma asabahum summa yasiruna ila maghfiratin min Allah wa Ridwan. Abin da ya samu mutanen banzan nan su ma sai ya same su, mutanen kirki. Amma su idan wannan bala'in ya same su, lada za a ba su, shine sai su tafi zuwa ga gafaran Allah da yardan Allah. Shi kuma wancan da ya jawo masifan, idan aka jarrabe shi to ana kankare masa laifin da ya ne, laifin da suka yi ne ya jawo wannan masifan. Shi kuma wanda bai yi ba sai a bashi lada, amma zai ɗanɗana kudansa shi ma tare da waɗanda ainihin suke yin wannan laifin. So da haka abin da ya kamata shine a kama hannayensu a hana su saɓon Allah, sai a samu tsira gaba ɗaya a duniya da lahira. Sai Allah ta'ala ya ce
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Ubangiji ta ce waskuru, ku tina ya ku sahabbai, iz antum qalilun, a lokacin da kuke yan kaɗan a Makka, mustad'afuna, abun raunanawa, fil ardi, a bayan ƙasa. Lokacin da ba ku wuce cikin cokali ba a Makka, ana walakanta ku, ana raunana ku, ba ku isa ma ku yi wani abu ba. Ku tina wannan lokacin. Takhafuna an yatakhatafakum an-nas, kuna tsoron kada mutane su fauce ku, wato su buge ku, su halakar da ku, a tsorace kuke a Makka. Ku tina wannan lokacin, fa'awakum, Allah ya taro ku zuwa ga Madina. Allah ya kaddara muku hijira daga wannan garin da ake gana muku azaba na Makka, sannan ya dawo da ku Madina, kuka samu tsaro a Madina. Sannan wa ayyadakum bi nasrihi, kuma ya ƙarfafa ku da taimakonsa da ya muku a yaƙin Badar, kuka ci galba akan abokanin gaban ku. Ku tina wannan ni'iman, ku gode wa Allah akan ta. Wa razaqakum min at-tayyibat, Allah ya azurta ku daga daɗaɗa, ga ganima nan kun samu, ga 'ya'yan itatuwa, Allah ya muku gata. Ku tina wannan gatan, da a Makka ba haka kuke ba. La'allakum tashkurun, idan kun tina wannan za ku gode wa Allah. La'allakum tashkurun ma'ana don ku gode wa Allah. Ku tina wannan ni'imomin don ku gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka ni'imomin da Allah ta'ala ya wa sahabbai, da su ‘yan kaɗan ne. Mun sani lokacin da manzo sama ya zo da wannan addini, da su biyu ne ma, suka zama uku, suka zama huɗu, suka zama ‘yan kaɗan, ba sa iya fitowa a fili su bayyanar da addini. In za su tattauna a sirrance, za su je Darul Arqam ibn Abi Arqam sannan su tattauna. A haka haka har Allah ya sa suka yi ƙarfi, wasu daga cikin manya-manyan da suke cutar da musulmi suka musulunta. Shikenan ana ɗan ƙara ƙarfi, ana a haka dai har sanda aka kore su daga garin Makka gaba ɗaya. Za mu yi karatu na hijiran da suka yi daga Makka zuwa Madina a darasi mai zuwa, a tafsiri mai zuwa. Saboda haka su ‘yan kaɗan ne, a tsorace suke, amma a haka haka Allah ta'ala ya tattaro su ya dawo da su Madina, suka zo suka yi yawa, sanda suka zo suka kori mutane Makkan gaba ɗaya masu cutar da su ɗin, bayan an kashe wayan da aka kashe wato ainihin a yaƙin Badar. Shine Allah ta'ala ya ce ya taimake su a yaƙin Badar, ya kuɓutar da su daga sharrin kafurai, suka zama su ne masu izza, su suka ainihin ci galba akan kafuran. Kafurin da bai zo yaƙin ba ma yana tsoron musulmi, saboda ai an gwabza an gani. Saboda haka Allah ta'ala yana gaya musu irin wannan ni'iman da ya musu ne, ga kuma arzikin da ya musu. Da sahabbai talakawa ne, amma da ana yaƙi a je a ci ganima, a yi yaƙi a ci ganima, sanda suka zama mawadata. Har manzo su ake ga abin nan ansara, alam ajidkum alatan fa aganakum Allahu bi. Da ku ba talakawa ba ne, Ubangiji subhanahu wataala ya wadatar da ku da sababina. Saboda haka kuka zama masu wadata. Saboda haka sahabbai suka samu wadata tun a zamanin manzo suka fara samu, zamanin Umar, Abubakar, zamanin Umar, a zamanin Usman, Sayyidina Usman, har wadatan ma ta yawa, suka shiga ainihin wato daula. To kaga haƙuri ne, idan da suka yi haƙuri suna ‘yan kaɗan har suka zama masu yawa, suka zama masu ƙarfi, suka zama mawadata, addinin Allah ya dinga tafiya yadda ake so. Amma lokacin da suke ‘yan kaɗan, da sun ji tsoro sai su daina addini. To haka Allah ta'ala yake, idan kana son ka cimma burinka sai ka zama mai haƙuri. Kar ka ce a ba zan iya ba, in dai aikin alkhairi ne kawai ka kaddara za ka iya, kuma ka tinkare shi, sai ka ga Ubangiji subhanahu wataala ya taimake ka, kamar yadda ya taimaki sabon manzon sama sanda suka mallaki duniya gaba ɗaya, suka zama su ne shugabannin duniya a lokacin su, kafin Allah ta'ala ya ɗauki rayukansu. Suna masu rauniya suka zama sun fi kowa ƙarfi. To duk wanda ya riƙe addinin Allah, Allah zai taimake shi. Ko a yau musulmi suka dawo zuwa ga Allah ta'ala suka riƙe addinin su, wallahi sai sun shugabanci kafurin duniya. Don sai na Umar, sai na Abu wannan, sai na Umar ya ce nanu qawmun a'azzana Allah bil Islam wa ma mabtagaina al-izza bi ghairihi adallana Allah. In mu riko da musulunci shi ya ɗaukaka mu. In mun ce za mu nemi izza ba ta hanyar musulunci ba, Allah zai kaskantar da mu. To a bar wani abun daban a kama addinin musulunci a gani, za a samu izza da ɗaukaka. Allah ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu.